La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yar Fulani ce wallafar Sana'is Matazu. Zuri take jigum a harabar da ke farfajiyar gidan, mikewa ta yi tana shawagi a wajen, ta zagaya bayan katanga, sai ta soma jiyo sauti kamar faɗa-faɗa. Ƙara matsawa ta yi, abin da kunnenta ya jiyo mata ya sa kunnenta ɗaukewar wucin gadi. Da ƙyar ta rarrafa ta baro wajen. Ji take yi duk makircin Inna Julɗe, wannan mutanen sun kere ta. Gaba ɗaya ji ta yi duniyar na juya mata, da ƙyar ta koma ɓangaren su, tunani take yi kan wai mata kamaimai wane ne Abdullah da ahalinsa, wace ce momi a cikin rayuwarsu, ko dai su ma irin rayuwarta suke yi kamar ita da Inna Julɗe. Haka ta yi ta faman tunani har zuwa dare, ta kasa riƙe kanta. Ummi na ankare da ita, haka ma Asma'u da Larai, sai dai babu wanda ya tanka mata, duka zaton su faɗan Abdullah ne ke na kurkusarta. Ta jima tana janjaniya kan kujera, ƙarshe ta yanke abin da ta ga zai fi mata. Ƙarasowa ta yi ta zauna kusa da Ummi, ta tankwashe ƙafafunta, sai kuma ta kasa cewa komai, ta soma wasa da yatsunta. Lafiya ta baban gida. Dama Ummi takan ce mata hakan idan ta so raha. Ta ce, Ummi, dama ina son tambayar ki ne. Don Allah su wane ne waɗancan na sashen a cikin duniyar ku? Murmushi mai ɗaci ta yi ta ce, Maryama, ban hana ki shiga shirgin su ba. Ummi, ki yi haƙuri, amma wani abu na gani da hankalina ya kasa ɗauka. Asma'u da ke gefe ta muskuto ta matso kusa ta buɗe kunne. Tiryan tiryan ta ba su labarin abin da ya faru. Rinsa idanu Ummi ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Anya bata ƙwari yaranta ba kuwa da ta bari suke rayuwa a cikin wannan kuncin? Wasu hawaye ne suka kwaranyo mata, ta share tana jan numfashi. Ta ce, za ki san komai Mairo, amma ke ma ya kamata mu san wace ce ke. Ɗas gabanta ya faɗi. Ta ce, Ummi, kafin ta ce wani abu ta ji muryar Abdullah na faɗin, ƙwarai kuwa Maryam, domin ko ni da na kawo ki gidan nan ban san wace ce ke ba. Ya faɗa fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Zan faɗa muku ko ni wace ce, amma sai zuwa gobe. Duk da ba su ji daɗin katse musu hanzari ba, hakan bai hana su yi mata uzuri ba, don haka suka faɗa wata hirar daban. Abdullah ya zauna yana ba Ummi labarin aikinsa, da haka ta janye jikinta ta bar wajen. Asma'u na ankare da ita, ta shiga ɗaki ta dafe kanta da ke sarawa, ƙirjinta sai bugawa yake yi, sosai ta soma tunanin mafita. Wata zuciyar na faɗin ki bar gidan nan kawai, wata kuma na tuno mata ina kika dosa Mairo. Haka ta kasance a ɗakin har misalin ƙarfe 6 na yammaci. Gefen magariba ne Lare ta yi musu sallama ta wuce gida, sai suka ƙara kasancewa shiru. Dama akasarin hirar Lare da Asma'u ne. Ummi ba ta da abokin hira sai Abdullah da Alƙur'aninta. In ta so ne suke taɓa labarin riga da Mairo. Lokaci zuwa lokaci takan duba agogo amma bata ga shigowar Abdullah ba. Ta lura kuma Ummi ma na matsa da hakan. A haka lokacin kwanciyar su yayi, suka wuce suka yi mata sallama suka kwanta. Juyi kawai Mairo take yi tana tunani, can ta ce, Ma'u, wai wannan matar ta can gidan ya kuke da ita ne? Abokiyar zaman Ummi ce. Za ta ƙara magana ta tare ta da faɗin, Maryam, bacci nake ji, ina da gwaji gobe a makaranta. Sai ta juya ta kwanta kawai. Kwafa ta yi tana taune harshe, idanunta suka sauya kala. Tana jin sauke numfashin Asma'u alamar ta yi nisa a bacci. Sai ta miƙe tana ƙarewa ɗakin kallo. A hankali ta ji ana kiran sunanta. Sai ta sa hannu ta rufe kunnuwanta, aka kuma maimaita kiran sunan nata. Juyawa ta yi a firgice, sai kawai ta ga ƙofa ta buɗe aka ci gaba da kiran sunanta. Sai ta samu kanta da bin ƙofar. Ta fita tana mai bin wajen da aman sunan nata ke fitowa. Jefa ƙafa kawai take yi ba tare ta ankare da wajen da take kutsawa ba. Tsintar kanta ta yi a ɗakin da kai tsaye za ta iya kira da na momi ne, saboda samunta a gadon da ta yi kwance, hakan bai dame ta ba. Ta kai hannunta saitin taga, ta ga wani haske siriri ya fito, sai ta zuba masa idanu. Idonta ya sauka kan wani abu lullube da zani, zuciyarta ta ayyana buɗewa, sai kawai zanin ya dare. Bokitin ya tsage sai ga akwatin ƙarfe ya bayyana. Wata ƙara ce ta karaɗe kunnuwan ilahirin mutanen gidan baki ɗaya. Babu wanda bai farka ba a firgice. Momi da ke kan gado faɗowa ta yi ƙasa. Abdullah da Ummi ne kaɗai bakin su ya farta kiran sunan Allah. Da hanzari ta ji an janye ta, sai tsintar kanta ta yi a ɗakin su kusa da Asma'u, wadda ta farka kai ko ɗan kwali babu. Da sauri ta furta, Ma'u.
Ai sai Asma'un ta kwasa ta fita 80 tana rawar jiki, ita kuwa da ido ta bi ta tana taɓe baki. Abdullah da ya fito yana salati ya haɗu da ita, sai ta faɗa jikinsa tana rawar jiki, bakinta na rawa. Ya ce Asma'u, ta ce yaya mai race, wallahi mai race. Nan da nan gabansa ya faɗi. Ummi ta ƙaraso tana faɗin ke nutsu me ran ta yi. Ɗakin kawai ta nuna tana rawar jiki. Duk sai suka ɗunguma zuwa cikin ɗakin, suna shiga suka same ta idanunta a kakkafe. Da hanzari Abdallah ya shiga ban ɗaki ya ɗebo ruwa. Ya juya zai fito wani maciji ya gasa masa ciwo a sangalalan hannunsa, ya saki ƙara, ya nufo hanya yana layi. Ummi ce ta riƙo shi har ya soma fita hayyacinsa. Ta ce lafiya Abdallah? Ya ce Ummi maciji, sai kawai ya faɗi, ta zuba wa hannuwansa da ke zubar da jini ido, ga alamar shigar dafi nan. Kansa Asma'u ta yi tare da sakin ƙara, da sauri Ummi ta watsa wa mai ruwa. Ta farka tana muzurai ba ko addu'a, idanunta na sauka akan Abdallah ta fashe da kuka, da gudu Asma'u ta fita ta manta ma dare ne. Ta shiga buga sashin Momi da ke duka firgice suke, sai aka rasa mai buɗewar. Hisham ne yayi ƙarfin halin tambayar wane ne? Ni ce Asma'u, don Allah ku taimake mu, maciji ne ya sara Abdallah a hannunsa. Wani mugun tsaki Momi ta ja, ta ce to ya mutu mana, uban wane ne ya rasa. Ka raba kunnen Ummi da Mairo da suka biyo bayan Asma'un. Jikinta duk ya mace murs, shikenan zan rasa Abdallah kamar Raudatu. Ta furta tana share kwalla. Hisham da tausayinsa ya cika shi kawai ya taso a fusace ya buɗe ɗakin. Yana ina? Da hannu Asma'u ta nuna masa hanyar fita. Muje. Duk suka ranka ya kamar raƙumi da akala. Suna zuwa suka samu jikinsa yayi wani irin sandarewa. Hannun da aka yi ciwon ya koma wani irin tsanwa. Ummi ta tsorata sosai, Hisham ya sunkuya da shirin ɗaukar sa sai ya kasa saboda jikinsa yayi wani irin saki baki ɗaya. Ummi sai kawai ta fashe da kuka. Ku tsaya, ina da maganin maciji a cikin kayana. Mairo ta furta murya na rawa, wani banzan kallo Asma'u ta yi mata ta ɗauke kai. Sai ta nufi wajen da ta ajiye kayanta tun zuwanta, gaba ɗaya bata cikin hayyacinta, kawai ta zazzage kayanta. Kuttun zumar Baffa ne ya faɗo da kuma bakar leda, ta yi gefe da su, ta ga wani zaninta, sai ga kuɗi sun tarwatse a tsakar ɗakin, jikinta ne ya soma rawa, duk suka bi ta da ido, ta ɗauke idanunta kawai, bata damu da tattara kuɗin ba, burinta kawai lafiyar Abdallah, ba za ta taɓa yafe wa kanta ba, matuƙar Abdallah ya rasa rayuwarsa. Da ƙyar ta hango maganin, da gudu ta nufi wajensa, kwancewa ta yi ta lasa a baki, kawai sai ta kafa bakinta a saitin wajen ta soma tsotsar dafin da bakinta. Bata kai minti 5 da farawa ba, Abdallan ya soma motsawa, can ya saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, take ya miƙe yana waige-waige, kamar ba shi ba. Bai yi wata wata ba, ya kai wa mai wata muguwar shaƙa, ya gwara ta da bango, take kanta ya fashe. Ke ɗin annoba ce wallahi, ki faɗa min abin da yasa kike kashe mutane ko ni na zamo ajalinki. Da sauri Ummi ta riƙe shi ta baya, amma ina ko gezau bai yi ba. Ga mai rana kakari kamar za ta mutu idan tana kakkafewa. Wace ce ke? Wata irin buɗewar murya ta yi, take ɗakin ya ɗauki amo mai sauti. Ni ce mai ramba fa annoba kuma masifa da fitina ga dukkan wanda ya raɓe ni. Take idanunta suka koma jajaye, bakinta na wani irin hayaki. Da gudu Asma'u ta ɓuya bayan Ummi tana muzurai. Wata fyaɗa aka yi wa Abdallah cikin zafin nama ya miƙe a ƙagauce ya sake nufarta. Wani irin launin idanunta ke fitarwa, haske da shuɗi-shuɗi mai haske sosai. Nan aka soma juyawa da su, Hisham ne ya soma karatu da murya mai ƙarfi, take Mairo ta zube ta soma lanƙwashewa, tana juyi kamar yadda macizai ke yi idan sun ji sarewa. Gaba ɗaya ɗakin ya soma wata irin juyawa da girgiza mai ƙarfi. Hisham ya ci gaba da karatu da iya ƙarfinsa. Ganin haka sai Abdallah ma ya biye masa, suka wanzu suka cika ɗakin da sautukan muryoyinsu. Sai ta soma wani irin kuka mai ban tausayi. Jikinta ya ci gaba da lanƙwashewa, rabanta ya koma na macizai. Kuka sosai Ummi take yi tana kallon wannan al'amari mai matuƙar ɗaure kai. Can ta saki wata ƙara ta cure guri guda sai ta koma ainihin mai ranta. Binsu take da idanu ɗaya bayan ɗaya. Asma'u gaba ɗaya ta kasa motsi. Wani tsoro ne ya mamaye ta, tabbas yau ta ƙara tabbatar da zarginta akan Mairo. Yunkurawa ta yi tana so ta miƙe amma ta kasa. So take ta rarrafa ga Ummi amma ta gaza. Tana son yau ɗaya ta ɗora kanta a kafaɗar wani ya furta mata Mairo zaki yi farin ciki komai zai wuce. Kamar yadda abinta ke faɗa mata a lokuta mabambanta. Mairo, ina tsawatar miki ba dan bana son ki ba. Ki yadda nake so ba sai na ɓata raina ba, ki daina biye wa Inna Julɗe komai zai zama tarihi, zaki ce na faɗa miki ko bana raye. Tabbas haka batun yake, ashe ba zai ga wannan rana ba.
Yau ga ta a wani yanayi da take buƙatar mai faɗa mata wannan kalamai, amma babu wanzuwar habinta. Da wani irin kuzari take rarrafawa zuwa gurin Ummi, duk da ciwon da jikinta yake mata, ita ma Ummin nufarta take yi ido falƙwalla. Ta gama fuskantar boyar al'amari ne ke tattare da yarinyar. Fadawa ta yi jikin Ummin ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Bubuga bayanta take yi har ta sauke ajiyar zuciyarta mai ƙarfi. Asma'u ce ta ƙaraso, ta haɗa su duka ta rungume su. Tana jin mai ran kamar jininta. Abdullah ne ya yi gyaran murya, duk suka juya. Sannu Maryam, ya furta a ƙasan makoshi. Kai kawai ta ɗaga. Asma'u ya kalla ya ce, ku tattara kuɗin nan ku ajiye. Ummi, zan fita, za mu yi magana da ke zuwa safiya. Kai kawai ta ɗaga masa, ya fice shi da Hisham, kowa ya koma ɓangarensa. Yana shiga ɗakinsa wani tsoro ya mamaye shi, jikinsa ya soma kaɗawa alamun jin sanyi. Haka Ummi ta cicciɓa Mairo zuwa ɗakinta don ta kasa tashi, sai dai bata samu bacci ba saboda firgita ta da aka yi ta yi, sai ta shafa mata jan muski tare da kunna mata karatun Alƙur'ani. Hakan ma ba su tsira ba, sai karatun ya ɗauka kamar gaske sai ya katse wani irin yare ya bayyana. A can kuma sashen su Momi gaba ɗaya sun kasa gane kan Abba, kansa ne ya ɗauki wani irin zafi. Duk jijiyoyin kansa sun kumbura sun yi wani burɗin-burɗin da su, idanunsa jajar sai numfashi yake fitarwa sama-sama. Momi ce ta nufe shi tana faɗin, lafiya kuwa Alhaji? Bakinsa ya motsa ya furta, Abdallah, Rauda, ras gabansa ya mummunar faɗuwa. Ta rintse idanu tana fatan a ce mafarki ta yi ba wai zahiri ba. Sai dai dafa ta da Safina ta yi ya bata tabbacin ba mafarki take yi ba, a zahiri ne. Ranar haka suka kwana yana sumbatu, zazzaɓi ya yi masa mugun kamu, amma bakinsa bai bar faɗin sunan Abdallah ba. Washe gari duka ɓangarorin haka suka tashi su kuku da su, ga Abdallah kan ba a magana, duk yayi muzu-muzu da shi, hakan ya nuna tsantsar fargabar da yake ciki. Mai rakuwa gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata, kasa motsawa kwata-kwata ta yi. Ummi ce ta sa ruwa mai ɗumi ta gasa mata jikinta, ta bi kowace gaba ta mulka mata jan muski, hakan yasa suka samu ta ɗan miƙe. Karfe 7 Larai ta iso gidan, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba da ta samu labari a wajen Asmi. Karfe 8 daidai Abdullah ya shigo cikin shirinsa na zuwa aiki, duk da ya faɗa ya yi kyau sosai. Idanta ne ya sauka kan zarazaran yatsunta da har yanzu suke a tankwashe tun jiya. Girgiza kai yayi yana jin mai tausayinta har cikin zuciyarsa. Bai san lokacin da ta ɗauka tana cin wannan kwakwar a rayuwarta ba, amma ya yi alƙawarin zai zamo mata haske a cikin rayuwarta. Ummi, ya jikin nata? Ya furta yana sakarwa mai ran murmushin tsakiyar labba. Ɗauke kai ta yi, ƙirjinta na harbawa. Da sauƙi Abdallah, amma idan ka dawo ka biya wajen malam ku zo tare. Ya ce insha Allahu Ummi. Daga haka ya yi mata sallama ya wuce. Yana fita ya haɗu da Hisham zai shigo sashen nasu. Girgiza kai yayi yana ayyana ina ma duka yaran Momi kamar Hisham ne, ai da an samu sauyi a rayuwarsu sosai. Gaisawa suka yi ya shiga, yana kaiwa ƙarshen ƙofar da za ta sada shi da haraba ya hangi abbansa ya fito. Yau ɗaya ya ji babu wannan tsoro da shakara tare da shi. Kai tsaye ya fito, ya buga mashin ɗinsa yana jin yadda idanun Abba ke yawo a kansa. Amma bai juyo ba, kuma ko gaishen shi bai yi ba, ya kaɗa kai yayi ficewarsa. Tsayawa Abba yayi yana tunanin inda ya san wannan fuskar, kansa ne yayi wata sarawa gaba ɗaya, ya rasa abin da yake yi masa daɗi. Tafe yake wajen aiki yana tunani da jimamin halin da Mairo take ciki. Tabbas yarinyar na cikin duhu. Kamar wanda aka tsaida yana tsakiyar titi sai ya ga ta bayyana tsakiyar titi tana zaune akan wata kujera tana kallonsa, hannunta ɗauke da ƙwarya ta ɗaga sama kamar tana shan nono. Take ya ja birki, bai yawo ne ba ya ji ya mauje wani tsoho, nan da nan matasa ci ma zaune suka yi kansa da hayagaga. Sai dai suna ganinsa suka tsaya domin shi ɗin a baya ya hidimta wa rayuwarsu da kyawawan ayyukansa. Allah ya taimake shi tsohon bai ji rauni ba, sai haƙuri da ya bashi ya wuce yana tunanin abin da ya faru. Maimakon ya wuce ma'aikatar tasu kai tsaye sai ya juya akalar mashin ɗinsa zuwa gidan marigayi Malam Abdulrahman. Allah ya taimake shi ya samu babban ɗansa Usman yana ba yara karatu. Iso aka yi masa ya shiga suka gaisa, tiryan-tiryan ya bayyana masa mafarkinsa da kuma mai ran da abin da ya faru a jiya da wanda ya faru da su yau da safe. Ɗan Jim ya yi daga bisani ya ce, "Ka san shi Allah babu yanda baya ikonsa, amma tabbas yarinyar da kake magana a kai akwai ɓoyayyen abu a tare da ita, akwai cuta kala-kala tattare da rayuwar ɗan adam, waɗanda idan ba a yi taka tsantsan ba, to sai kaga an faɗa hallaka. Rashin lafiya ya kasu kashi da yawa, akwai rashin lafiyar da take kama jiki kamar inda Allah yake cewa wanda ya kasance marar lafiya ko matafiyi daga cikin ku, to sai ya ƙirga kwanakin da ya jinkirta. Wannan rashin lafiyar Allah yana nufin rashin lafiyar jiki. Rashin lafiya ta biyu ita ce rashin lafiyar ruhi da hankali da zuciya, kamar inda Allah yake cewa cuta da take kama zuciya.
Ta kamu da wasuwasi ko ta ƙi karɓar wani abu ko ta ɗora wa kanta cutar da ba ita ba ce, ko ta dinga zargin wani abu kuma abin ba haka yake ba, to wannan ita ce cutar da tafi yawa a cikin mutane. Sai cuta ta uku wacce wani mutum zai samu wasuwasi da zarge-zarge, kamar ka je wajensa da nufin ya yi maka wani magani, sai ya kira wata babbar cuta ya ce ma ita ce a tare da kai. To don haka sai ya sa ma tunani da wasuwasi, ko yaya ka ji wani ɗan ciwo a jikinka sai ka dinga zargin wannan cutar ce da aka gaya maka. To don haka a tunani da zargi ba zai taɓa barinka ka zauna lafiya ba. Ko da ka je wajen mai magani, kafin ya tambaye ka sai ka dinga ƙoƙarin gaya masa saboda yawan tunanin da yake damunka. Don haka zai baka magani ne ba maganin cutar take damunka ba, kuma ka yi amfani da shi ka ji baka warke ba, domin cewa ai tunani ne ya kama zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukan jiki ya ɓaci. To ku saurara ku ji, wannan abin ita ce zuciya. A tunani shi zai haddasa ma kowane irin ciwo. Idan baka gamu da ƙwararren likita ba, to wannan cuta sai dai ka mutu da ita. Tunda ita cuta ce ta ruhi ba cuta ce ta jiki ba, ba wani abu ne ake sha mata ba. Cuta ce wadda sai dai a yi ta rarrashin mutum har ya gane sannan ya warke. Afwan Malam Abdallah, kada ka ce na dame ka da surutu, ina so ne mu gangaro ne zuwa matakin da ya dace. Sai abu na gaba wanda yawancin cuta ce da bokaye da 'yan bori suke haddasa ta, shine da an kai musu mara lafiya ba su gama tabbatar da bincike ba, kawai sai su ce aljanu ne ko sihiri. Tabbas akwai aljanu akwai sihiri, to amma da yawa ba sa tabbatarwa aljani ne ko kuma sihirin ne, sai su ce sihiri ne. To hakan sai ya tsoratar da mara lafiya. Ko kaka ya ji wani abu sai ya kawo aljani ne ko sihiri, kamar yadda Allah yake cewa da yawa wasu abokanan shaiɗanin bokaye ne, ko kuma daga harkar ka ta tsaya sai ya dinga zargin ai wannan sihirin ne da aka ce an yi masa. To kaga haka an dasa masa wata cuta wacce ba za ta taɓa warkewa ba, domin kullum tunaninsa akwai sihiri a tattare da shi. Shi kuma sihiri inda zai bi hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta hanyar magani ana iya warkewa. Amma shi ko boka sai dai ka yi ta yi ba waraka. Da za ka tambaye shi zai ce maka ya warke. Idan ka je wajen wani kuma sai ya ce ai akwai sihiri a tattare da kai. Tabbas abin da ka zo da shi Abdallah abu ne da ke buƙatar nazari, amma kai tsaye ba zan iya ce maka na ga abin da yake damun yarinyar nan ba. Sai dai daga ni har kai mun fahimci cewa tana tare da shafar aljanu, in ma tare da ita suke in ma kuma shafar ta suke yi su dawo. Don haka zan baka wani laƙani ku gwada zuwa kwanaki 7 sai mu ga ko za a dace. Ya ce na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce kar ka damu ka gode wa Allah, ya furta yana dariya irin tasu ta manya. Ka samu ganyen magarya a tofa ayatul shifa a maida mata shi ruwan shanta na kwana 7. Alhamdulillah malam, an gode. Da haka suka yi sallama ya wuce. Duk yanda ya so ya amshi kuɗinsa amma ƙi yayi. Haka ya haƙura yana jinjina taƙawa irin ta malam ɗin. Tun daga ranar kuwa suka darfafi bata shi a matsayin ruwan sha. Ummi har girki take yi mata da shi. Tunda ta soma sha sai wata nutsuwa ta watsi ga ruhi da gaɓanta. Mafarkan ma gaba ɗaya ta daina yi da firgitar. Gashi gidan kullum cikin kunna karatun Alƙur'ani suke. Hakan ne ya haifar mata da wata irin kamala a tattare da ita. Gaba ɗaya Ummi ta ƙagu satin ya ƙare ta ji me malam zai ce, don ita kam ta ƙagu ta ji wace ce Mairo. A ɓangaren Mairo kuwa ji take ta bambanta da baya sosai, kamar dai ba ita ba. Tunawa take da ahalinta, habinta, baffanta da inna Mariyanta. Wasu lokutan zama take yi ta yi kuka, gashi kwata-kwata ta kasa buɗe baki ta faɗi wani abu dangane da ita. Asma'u ce mai ƙwaƙwar jin wani abu, ita ma ta yi ta gama, sai dai tana alfahari da kulawar da suke bata gaba ɗayansu, musamman Abdallah. Babbar damuwar ta ɗaya ita ce wannan akwatin ƙarfen da ta ƙyalla idanu ta gani ya zauna mata ɗaram a zuciyarta. Tunani take yi gaba ɗaya, wai ma ta wace hanya za ta ɗauko shi. Zuciyarta kullum faɗa mata take yi, wannan shine matsalar Abdallah da ummansa, kamar yadda ta ji Momi ta shaida wa ƙawarta. Takaicinta ɗaya ne Ummi ba ta barin ta tafi ta ko zaure, amma ta ƙudiri aniyar duk rintsi sai ta ɗauko wannan akwatin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki